أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد
وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في الأرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To da farko zan fara da taya mu murna dangane da munasaban ranar haihuwan Imam Rida alaihi salam wanda ke gabanmu. Za a yi wannan biki ranar Asabar ne ko? To ranar 10 ga wata ne, 11 ga wata aka haifi Imam Rida, wato ran Lahadi kenan haihuwan Imam Rida, kwana ɗaya bayan bikin sauka. Saboda haka waɗannan duk ana bikin haihuwan Imam Rida alaihi salam. To ita sai da Ma'asuma yar uwarsa an haife ta ran 1 ga watan Zulqa'ada ne, shi kuma an haife shi 11 ga wata. Saboda haka akan yi bikin ma kwana 10, ana ce masu asharatul mubaraka, kwana 10 masu albarka, tun daga 1 ga wata har 11 ga wata akan ta bukukuwa. To wa'annan muna ayyamul asharatul mubaraka ne, wato wa'annan kwanuka tun daga 1 ga watan Zulqa'ada wanda ya faɗo a wannan karon ranar Alhamis har ya zuwa 11 ga wata wanda zai faɗo ranar Lahadi. To duk ranaku ne na farin ciki. To ita na farko shi Imam Rida kafin sai da Ma'asuma, shi Imam Rida shine limami na 8 a jerin a'immatul huda, limaman shari'a, wanda ainihin ya bakunci gari da ake ce Madus, wanda nan ne ainihin wurin shahadansa. Don haka ma ana ce garin Mashhad, daga nan ma'ana Mashhadul Imam Rida kenan, wurin shahadar Imam Rida. To ya bakunci Kudus, aka kuma bizne shi a wajen garin Dus din a wani ƙauye da ake ce Sandid, kusa inda aka bizne mutanen da ake ce masa Haruna Rashid, wanda yake shine mahaifin Ma'amun, wanda shi ya kai Imam Rida can da hila. Wato kamar shi a lokacin da shi Ma'amun ya hau ya fuskanci matsaloli daban-daban. Na farko shi babansa ya yi shi Rashid, wanda ke Haruna da ake ce Rashid, ban ce mashi ake ce mashi wai Haruna Rashid, ban ce mashi Haruna kawai shikenan. Shi Haruna shi ya yi wasiya cewa ɗansa Amin, Muhammadu Amin, shi ne zai gaje shi. To yana da mata sunanta Zubaida. Ita kuma Zubaida tana jin ta ƙasaita, tana jin ita ɗanta ya kamata a naɗa ba ɗan wata mata ba. Don ana cewa uwar Muhammadu Amin shi ana cewa kuyanga ce uwarsa, ita kuma Zubaida tana ga ita mata aure ce. Duk da a shari'a dai da ɗan kuyanga da ɗan matan aure duk 'ya'ya ne, ba wanda ya fi wani, saboda ubansu ɗaya, ta wajen uba ake gado. Saboda haka ainihin a shari'a haka nake. Amma shi Ma'mun, shi Zubaida tana ganin cewa ainihin ɗanta Muhammadu Amin shi fi dacewa. Ɗanta, saboda kila na ce ma yi muku izbayi ko, shi Muhammadu Amin shine ɗan Zubaida, na yi kuskure. Shi Ma'mun ne ɗan kuyanga. Yawa, shi Ma'mun ne ɗan kuyanga, ba Amin ba. Muhammadu Amin ɗan Zubaida ne. To amma shi me suna shi Haruna sai ya ce Ma'mun ne zai gaje shi saboda ya fi hankali. Yawa. To sai ita kuma Zubaida tana ganin gara ɗanta.
So ga kutun kutun dai ya zama aka ce Amin ne, sai ya zama akwai takun saƙa, rigima tsakanin su biyu ɗin. To don haka shi Ma'mun ya gudu ya je dangin uwa cikin Farisawa, ya zauna a Dus. Maru sunan garin a lokacin, Maru, kusa da Dus. To shikenan dai, ba labarin nake son baku ba dai, sai ya zama na ya haɗu da rigima babba a tsakanin shi da Muhammad Amin ɗin, har da ta kai ma aka yi rigima da har aka kashe Amin ɗin, shi ya hau. To sai ya sami adawa daga wurare daban-daban, daga janibin mutanen da suke ganin ya kashe Amin ne, da kuma janibin waɗansu mutanen da suke ganin su 'yan tawaye ne, ba su ma cancan, ba su ma yarda da halifcin ba, da kuma 'ya'yan Abbas ɗin da suke ganin su masu rabu biyu. To rigingimu dai daban-daban. To sai nemi ya ga cewa akwai kuma magoya bayan Ahlul Baiti, wanda su kuma dama an san cewa magoya bayan Ahlul Baiti su dama ba su yarda da wani halifcin halifa ba, tunda su sun san halifci na iyalan gidan Annabi ne. Saboda haka sai ya nemi ya doɗe rigima da su mutanen Ahlul Baiti, sai ya jawo Imam Rida a jikinsa, wanda Imam Rida kusan a lokacin a Madina shi ke da iko, ko sun kawo gwamna sunan shi ne gwamna kawai, mutanen gari su Imam Rida suke bi, su ba ruwansu da wani suna gwamna, gashi nan gwamna ne na gwamnati, amma dai in biyayya ne Imam Rida suke bi. Kuma haka ma da yawan mutane, ga dai gwamnati a hannun Abbasawa, amma su mutane suna bin a'immatu Ahlul Baiti, su Imam Rida ne shugabansu. To sai ne mai jawo Imam Rida a jika domin ya rage rigima tana. Wai sai ce wai shine wai wali ahad ɗin shi. Shi ma Amin da farko ya ce Imam Musa ne wali ahad ɗin shi. To sai shi ma Ma'mun ya ce shine wali ahad, wato mai jiran gado idan ba shi shi. Amma hila dai Ma'mun yake, don shi Ma'mun suna ce mai shi yana daga cikin wanda suke ce ma dahiyatul Arab. Wai suna cewa dahiyatul Arab mutum huɗu ne. Ma'anan dahiya shine wanda ya iya makirci, makiri. Suna cewa a cikin Larabawa akwai makirai manya-manya, makirai guda huɗu, wato sun iya kulle-kulle. In suka yi kulle, suka tsara, suka tsara, sai ka kullun su yayi. Ba zan faɗi sauran uku ba, kar a ce na zagi sahabbai. Amma su suke faɗi, ba mu ne, ba ni na faɗa ba. Duk in ka za ka tambayi wani ce su wane ne dahiyatul Arab, za su ce maka mutum huɗu ne. To uku sun yi zamani guda sun wuce, sun kulle kullen makirci iri-iri, kuma makircin nasu da yake ya biya. Ka san shi makaru, mutum ya kulle makaru da ya kare dai, in ya ci riba da shi, to sai su ga kamar wai shi haziki ne. Har Amiru Mu'minin ya ce, "Ma lahum qatalahumullah." Kai mai Amiru ce, me ya same su ne? Allah tsine musu, me yasa suka ɗauka makirci shine hazaka? Abin da muke ce ma hazaka shine mutum ya amfani da kwakwalwarsa, fahimtar da Allah ya bashi, ya tabbatar da gaskiya gaskiya. To hazaka kenan. Amma idan mutum ya amfani da kwakwalwansa, ya yi ƙarerayi, ya maishe da ƙarerayin gaskiya, aka gansu a matsayin kaman gaskiya ne, to wannan abin da muke ce masa shine shaiɗana, ba hikima ba. Hikima daban, shaiɗana daban. An fahimta? Hikima shine aje abu a mahallinsa. Ma'anan hikima, mece ce hikima? Hikima ita ce ka aje komai a mahallinsa. To me ya shaiɗana? Ka san wannan ba mahallinsa ba ne, ka ce shi ne. Kuma ka kakkawo mugalada da waɗansu dalilai da sauransu, har mutane su ɗauka ai haka ne, kamar yadda 'yan siyasa sukan tattai su faɗi magana su dinga sawwalawa kamar da gaske, mutane har su ɗauka gaskiya ne. Har ma akwai wani shahararren mabicin mufakkir na yamma, ana ce masa Machiavelli, wanda yake fito da theory ɗin algaya tubarrirul wasila. Da algaya tubarrirul wasila, ma'ana in za ka yi dibaru, dibara za mu ce, to kai shaidana, kai dibara, kai dibara, in dai za ka cimma buri ko ta wani hanya ne, to in dai za a cimma buri, to ya yi daidai. In ya so ya zama ƙarya kai ko makirci ko kulli ko kashe kwada ke kashe kashen kawo ka, Da gina ramin mugunta da meye da meye da duka yi, in dai ka cimma burinka, to shi kenan buƙata ta biya. Algaya tubarrul wasila, end justifies the means, the English, end justifies the means. Wato kenan hadafi shine misali kamar ka kai ga sarauta, to hanyar da zaka bi ka kai ga sarautar nan, in dai har zaka kai, ko me kai ka kai ga haka nan, in ka kai din buƙata ta biya, to wurin abin da ka yi ya zama daidai. To a shari'a ba haka ba ne. Idan ya zama kana son ka riƙe mukami, sai ka bi ta hanyar da ya saba ma shari'a, to ya wannan hanyar ya zama daidai? Bai zama daidai ba. Yawa, mu a wurin mu dole wasila da gaya da wasila duk su tafi daidai a kan bisa ƙa'idar shari'a. Karin shi kawo gado shi Amirul Mu'minin ya cewa me ya same su ne sun ɗauka iya makaru shine hazaka, shine hikima. Yace in dai dabara ne da sauransu, Mu'awiya ya san na fi shi, amma ƙaryar huwarul qulubu wajhal hila wa min duniha mani'un min shari'a. Wato wanda suka san yau da gobe suna iya ganin hanyar za a yi hila, dabara kenan a cimma buri, amma shari'a ta hana ta wata fuskar zuwa ce sai su bashi fa da waha sai ya ga cewa gashi zai in yi dabara zai cimma burinsa, amma me ya sa ma shari'a, sai ya bari. Saboda amma wanda bai da haraj addini shi sai ya ɗauka. To shikenan, ina ga baku labarin Imam Rida ne, sai shi Mamun ya jawo shi a jika a matsayin shi ne magajinsa, amma hila ya yi domin ya kashe wutan rigiman da zai yi da magoya bayan Ahlul Baiti. Kaga sai nuna shi ai tare da Ahlul Baiti yake. To shikenan, da wannan ya samu, sai kuma yana dabaran da zai kashe Imam Rida da wayo. To har da ya kai ma ga ya kashe Imam Rida din da guba. To kuma ba da yake lokaci mukan yi maganan maulidi, ba mu son mu yi magana mara daɗi, ba mu son mu kawo batun shahada, muna son mu ba da labarin haihuwa. Ainihin an ce haihuwan Imam Rida ya faɗo 11 ga wata, don haka ainihin akan yi bukukuwa kamar yadda ce ko haihuwa ita sai da Masuma kuma yar uwarsa ce, da kuma tana kan hanyar zuwa gare shi. Allah ya kuma dai sa jarrabe ta da rashin lafiya, ta rasu a muhallin da ake ce Maqum, wanda yake kabarinta kuma sai ya zama mazaunin masoya Ahlul Bait ɗin. Har ma an bace manzo Allah ya ba da labarin wata bid'a ta su za a bizne ana, ita ce sai da Masuma, sunanta Fatima, ta shahara da Masuma ɗin. Ta nan aka bizne ta, kuma sai zama mahallinta ya zama cibiyan karatun ilmi a wannan mahalli. An haddace, an sami ziyara, an sami ruwaya kai, an sami ruwaya cewa wanda ya ziyarce ta akwai aljanna na gare shi, man zara falahul janna. Ana turo a ziyarce ta, kamar wanda bai sami zuwa wajen Imam Rida ma zai iya zuwa nan, balanta kuma aka ziyarce ta a zama ɗara. To wannan lokaci ne na Asharatul Mubaraka. Saboda haka muna taya juna murnan haihuwan Sayyida Masuma yar uwan Imam Rida da kuma haihuwan Imam Rida, duk a farkon Zulqa'ada, daga 1 ga wata zuwa kwana 10 mai zuwa 11 ga wata. To har na san cewa kafin waƙi'a na taɓa faɗin wani ce wa'annan kwanuka 10 a ranar haihuwar Imam Rida, da ce nan gaba insha Allahu azim za mu yi wa'annan Asharatul Mubaraka, mai bikin kwana 10 a jere. To kuma dai zuruf dai ga yadda abin da ya faru ya faru, kuma ya zama na wasu abubuwa dai sai a hankali. Insha Allah nan gaba insha Allah muna fata ya zama zuruf sun ba mu dama za a iya irin wayannan. To sai kuma na ku wanda na san Zulqa'ada dama aka saba yin abin nan, ko Shawwal aka saba yi, ko bara ma Shawwal aka yi, yawa. To sai zaman ainihin ina ta bara ina magana cewa akwai ranar Alkur'ani a ko 4 ne ko 5 ne ga watan Shawwal a Maghrib, wanda na gan shi ana nuna shi mubashir. Sai suka sa mana ranar Alkur'ani, wanda duk mahaddata daga duk sassa daban-daban da wanda suka yi ma Alkur'ani hidima, duk aka tara su, aka yi ta ba su ja'iza daban-daban. To abin ya bani sha'awar ƙwarai, na ce wannan abu yana da kyau, saboda kaga ana ƙarfafa gwiwar mutane su yi ma Alkur'ani hidima. To har a wannan ke ce muku akwai ma cikin an zo da wata yarinya yar shekara 6 ta haddace Alkur'ani. To abin da ban sha'awa. To haka nan Wannan karan na san bara na ce mun yi magana dangane da wannan lokacin Alkur'ani, muka ce zai yana da kyau a zama an yi shi ne bai ɗaya, shi ma kamar irin wannan, a ce masa ranar Alkur'ani ko ranar mahaddata. Su wannan ba sun ce ranar mahaddata ne kawai ba, ranar Alkur'ani suka ce masa, don an karrama wanda suka yi ma Alkur'ani hidima daban-daban, ba kawai hadda ba, hadda wanda suka koyar da wanda suka rubuta da wanda suka yi makarantu da duk dai wanda dai wani abu na bunƙasa a ilimin Alkur'ani, duk sai aka karrama shi a wannan rana. Sai fa aka ya zama yawmul Qur'an. To mu kuma mun samu cewa za mu yi ranar mahaddata ne na ƙasa baki ɗaya kenan, ko ma'abuta harka, tun da yake yanzu abin yana bunƙasa. Nan mun zauna bai kai wata, ban tsajin ba, ya yi wata nawa zaman mu da mahaddata a nan? Za ku tuna ya kai wata 8, bai dai shekara ba. Na jin bayan babban sallah ne ko mun zauna da wasu mahaddata a nan, wanda suka zo daga sassa daban-daban daban-daban na ƙasar nan. To suna da ƙungiyar mahaddata ɗin haka, wato suka sun halarta, muka zauna da su. To har zaman da ya yi za a gan shi ma a cikin hotuna, tunda ainihin a lokacin ya bani dama na yi magana dangane da lokacin ana ta hayaniya cewa za a kai ma Nijar hari. To sai a daidai lokacin sai ina ne magana akan hakan. To shikenan, a shekarun bayan waƙiya duk kun nuna cewa a takardun gayyanku cewa ainihin babban bako mai jawabi wai wani ne, wai ni. To sannan kuma mutane za su ɗauka lalle za su gani a wurin ne. To amma ba su san cewa lalle zuruf ba su ba mu dama a haka nan ba. To bana sai kuka zaƙo aka ce ma ai suka fara cewa, aka ce ai malam ya ce baɗi insha Allah da shi za a yi. To saboda haka ma dai kawai da shi ɗin za a yi, har ma aka sanar kawai. Sai kuma tafiya Iraq ta bijiro, kawai sai suka fara sauran, to ai tun da ma malam ya tafi Iraq an ɗaga sai ya dawo. To duk kun ba mutane suran cewa lallai za a yi da ni. To shikenan, ban lallai zan so haka nan, amma dai zuruf ɗin ne ba su ba mu daman ana iya wani lokaci insha Allah al'azim. Don da so samu ne zai zama duk da mahaddatan gaba ɗaya za a yi magana. To amma yanzu da waɗansu su ne. To na san ni yanzu na fara magana, amma a da nakan ba da dama ne a yi magana kafin ni in yi, amma yau sai na fara. Saboda haka yanzu zan ba da dama ɗin kafin in kammala magana ta, don in ji daga gare ku ainihin bayanai dangane da su mahaddatan da a ɗori akan abin da aka yi bara. Ainihin jimla ɗalibai nawa ne bana za su yi bikin sauka ɗin na mahaddata a bana, kuma sa'ilin nan ya abubuwa suka kasance zuwa yau. Sai in saurari shi babban malami headmaster yake ne mana bayani insha Allah alazim.
بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم. Farko muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu damar wannan ziyara. Sannan kuma muna godiya ga su malam da suka ba mu lokacinsu a ya tsada muka samu damar zuwa ziyartar su. A lokaci guda kuma muna roƙon afuwar su malam na yayata batun zuwan su malam dangane da abin da ya shafi ita sauka a bana. Allah ta'ala ya samu dace. A bana muna da ɗalibai da za a yaye mutum 348 waɗanda suka ɓullo, suka fito daga da'irorinmu a daban-daban, kamar da'ira guda biyar. Cikin kowane da'ira akwai, a cikin waɗannan makarantu akwai sun fito daga kowane da'ira gwargwadon, kamar daga Potiskum suna da mahaddata bana, a Bauchi, sai Gombe, sai Sokoto, sai kuma Zaria, sai Katsina, sai Kano. Waɗannan su ne suka haɗu suka samar da wannan adadi mutum 348. Daga ciki kuma akwai Mutum 260 waɗanda su mahaddata ne. Waɗanda suka rage kuma su ne waɗanda ba su tsallake screening na dandalin mahaddata ba. Da yake bayan mutum ya yi hadda, ya sanar ya yi hadda, za a sanar da dandalin mahaddata, su kuma za su je makaranta ko kuma a yi wani muhalli guda ɗaya wanda za a haɗu, sai kuma su je don tantancewa. Suna tantance su ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya har a kammala makaranta, sai kuma a je ta gaba. To waɗanda suka rage bayan 260 ɗin nan su ne waɗanda sun yi hadda, to amma dai suna da 'yan matsaloli nan da can. To irin su su ne suka zama abin da ya rage bayan an cire 260 a cikin 348. To kuma zuwa yanzu duk an shiga halwa kenan a kowane zone, ana ta halwa. Amma na ita halwan nan shine daidaita sauti, saboda an fito daga makarantu daban-daban. Kuma an zo wajen sauka za a buƙaci a yi grouping ɗin mutane. To in aka yi grouping ɗin mutane, haɗe su waje ɗaya yana ba da dama sauti ya dinga fita wuri ɗaya, tashi ɗaya, ajiyewa ɗaya. Da sannan kuma a cikinsa ana saukoki da addu'o'i a dangane da abin da ya shafi al'amuran harkar islamiyya da kuma ita taron sauka ɗin. Waɗannan su ne hanyoyin da ake bi da tantancewa, kuma shi ne ake bi a kafin bikin sauka. To wannan dai shi ne dai kamar abin da su malam suka magana, wannan shi ne kamar amsarsu. Assalamu
Wa alaikum assalam. To masha Allah, mun san an sami ci gaba don an ɗora akan abin da ake da. Don akwai lokacin da aka zo bara wancan ya zama makarantun da suke Kano da nahiyarta ne suka zo. To a muka ce to ya kamata a samu wata rana wanda za a haɗa duk makarantu daga sassa daban-daban. To bara kamar an yi haka nan, bana kuma an yi, kuma adadin ya ƙaru ne. Adadin mahaddatan sun ƙaru ne. To da so samu ne da duk gaba ɗaya a wajen bikin zan yi wannan magana. Amma yanzu a je a nuna ma saura wasu bayanai da insha Allah za mu yi. To duk abin da zan faɗa zai zama tamkar maimaici ne na abin da na sha faɗi a baya. Don ainihin su tuna mahaddatan yanzu an tunatar da su. Alƙalla yake yanzu wannan zamaninmu na ana taskace abubuwa a gan shi ko lokaci, yana da kyau mutum ya bibiye ma abin da aka faɗa a baya, don dai magana da ya ƙwara ɗaya ce. Na farko za mu taya ku murna da Allah Ta'ala ya karrama ku, ya fifita ku a cikin sauran mutane da ainihin samun haddace Alƙur'ani. Wannan ba ƙaramar baiwa ba ce. Sannan kuma bayan hadda muna son mu fahimci cewa hadda ɗin nan fa kan ba an gama ba ne, matakin farko ne. A shekarun baya duk na ambaci wa'annan, zan sake maimaitawa. Haddace kalmomin Alƙur'ani tamkar matakin farko ne na aiki jawur. Wato a san kalmomin, a faɗe su, a iya karanta su yadda ya kamata, da nau'in ƙira'a da irin nau'in hadda ma sauti, da iya sauti mai daɗi. Kamar yadda ya zo cewa ba shi daga cikinmu wanda baya rera Alƙur'ani. Rera shi da sauti mai kyau, ba ana karanta shi ne kamar ana karatun jarida ba. Ana kyautata sauti. Don a ruwaya ma ainihin Allah Ta'ala bai saurari wani mai magana kamar yadda ke sauraron bawan Allah in yana karatu Alƙur'ani ba. Wato kai ka ce Allah Ta'ala yana sauraron shi ne shi kaɗai. Kusan shi a al'amarin Allah, in yana sauraron ka, yana sauraron ka ne kamar kai kaɗai yake sauraro, ba ya sauraron kowa. A lokaci kuma guda kuma yana sauraron kowa kamar yadda yake sauraron ka. Amma kaga wannan hadisin ya nuna ya fi ba da attention na musamman ga makaranci mai sauti mai kyau. Bawan Allah yana karanta Alƙur'ani da sauti mai kyan gaske.
Allah ta'ala ya ba bai saurari wannan abu kamar yadda yake sauraron wannan ba. Saboda kaga farko wannan da iya karanta shi din, da haddace shi da karatu mai kyau, da rera shi din da sauti mai daɗi, duk cikansu, da ma hadda rubuta shi ma, hadda iya rubuta shi da sanin irin labin nau'i, sanin labɗinsa iri daban-daban da kira'o'insa iri daban, duk cikansu sunan shi matakin farko na ɗaya kenan. To abin da ke gaba ya fi shi. Har ba ina baku misali na cewa ainihin akwai karin magana Bahaushe da ke cewa an rage hanya, mai hawa sama ya kwana a faifai. Baki mutum ne zai hau sama, sama fa can, ba mu san saman ko sama ta ɗaya shi ko ina ina ne, ko wajen taurari na shi ko ina ne, amma sai ya kwana akan faifai. To ai ko ɗaya bisa biliyan ko tiriliyan ma bai rage ba, amma da yake ba mubalaga ne sai aka ce ai ya rage hanya, ma'ana kaɗan fara tukunna ne. Duk abin da ma'ana komai za ka yi kaɗan fara, koya ne, ko da mai hadda ne sai ya fara da basmala, ai kaga ya rage hanya ko yau. Wato haka na haka na har haddan ya samu. In ya samu, to shi ma gaba ɗayansa matakin farko ne. Mataki na biyu shine riƙe hadda. Don shi hadda idan aka yi aka bar shi yana tafiya ne, zai tafi abin shi. Ko in ka kwago daga haddan wata, in dai ka baka yin karatu, wata na kana cikin sai ka zo ka gano ya cije maka kuma. In kuma ka daɗe abin ya kanta, sunan ka kaman wanda bai hadda ba, sai ya dawo ya sake kaman sabo. Saboda haka dole za ka yi ta tayi ne, mahaddaci zai ta karatu ne, ta karatu ne, ba tsayawa. Kullum aikin shi kenan. Yana tafiya a mota ne, yana ina ne, yana hidimomi ne, yana har duk ko da lokaci karatun kawai yake ta tayi. Da ya tabbatar da kuma akwai shi da wani hizbi na kulle yaumin, alal aƙalla sai yayi wannan hizbin. Alal aƙalla sai yayi wannan hizbin nasa, wato abin da ya yanka ma kansa in yana daidai gwargwadon abin da yake iyawa na kowace rana. In yana iyawa duk kwana 7, jayyid. In ba zai, in zai iya yi duk kwana 20 ko duk wata, kai wata ko ai talaka kenan. Talakan karatu kenan wannan. Irin su mu ayyuhan nasu, mu ne muke na sau ɗaya a wata. Amma ai kaga an ce Alƙur'ani ai ka karanta shi sau ɗaya a shekara haƙƙinsa ne. Wanda duk ba shi wannan haƙƙin ba to gafalalle ne. Kaman ya yi ma Alƙur'ani, mai ake ce masa, jafa'i. A ce ashe mumini bai karanta Alƙur'ani ko sau ɗaya a shekara ba, to Alƙur'ani zai iya kai shi ƙara. Wannan ya ci zarafin Alƙur'ani, ya yi masa abin da ake ce masa ainihin ya masa jafa'i. To mumini kenan muke, ba mahaddaci muke magana ba fa. Mutum adi ya zama aƙalla shi a ce shekara bai yi Alƙur'ani ba, to ya kaga aƙalla in ya yi guda ɗaya ya ba shi haƙƙi. To amma kuma in yana iyawa to ya yi fiye da haka nan, sau biyu ko sau 10 ko sau nawa ne. Alƙur'ani yana iyawa yi duk wata, shine aƙalla shi ma. Hizbi ɗaya, hizbi, juz'i ɗaya kenan ko kowace rana ya yi a wata. Sannan kuma in yana iyawa ya yi duk kwana 7. To akwai wanda suka karɓi karatu wajen Manzo Allah, akwai wanda ya ce masa ka dai ka yi da sauƙi, ka yi karanta Alƙur'ani sau ɗaya a wata. Sai ce ai yana da ƙarfin zai yi wannan. Sai ce masa to sau ɗaya a mako, sai ce ai yana da ƙarfin da zai yi wannan. Sai ce to sau ɗaya kwana 3. Sai ce ai yana da ƙarfin da zai wannan. Sai Manzo Allah ya ce mashi to lallai ba wani a ƙasa da haka ba, ba karatun fahimta za ka yi mishi ba. Nan ana iya karanta Alƙur'ani rana ɗaya, amma ba a wani lokaci, ko ba a wani lokaci sai a bi wani dare cikin daren kawai a gama karancewa kaka, amma ba kullum za a yi wannan ba. Yakan zama an zaɓi kamar wani dare na musamman ne sai ya zama gaba ɗaya an karanta Alƙur'ani a cikin wannan daren. Amma ba ka ba yin hizibinka ne na kulli yaumin. To kwana 3 na kasance lokacin da nake tsare da ba ni da wani aikin komai, na riƙa yin kwana 3 ɗin amma a Ramadan kawai. A sauran watanni ba Ramadan ba kwana 7. Kuma lokacin da riƙa yin kwana 6 sai mun cire Juma'a, Juma'a sai in karanta waɗansu surori na musamman wanda ake so a karanta ranar Juma'a ɗin. Amma daga Asabar zuwa Alhamis kowanne sai na karanta izifi 10 10. To ranar Juma'a sai in keɓanta. Amma ina tsare fa a prison nake wannan. A gida kam zai wahala.
Ba ma zai yiwu ba ma sai ba sai ba. Yanzu kuma dai na koma cikin ina na ayyuhan nasu ne. Saboda kai yana da kyau, wato abin da za ka yi mataki na biyu shine kai ta karatun Alƙur'ani. An bayyana ai kai ta yi don kar ya tafi, don in ka bar shi zai tafi abin shi, ba zama yake ba. Sannan kuma in bayan wannan matakin na biyu kana ta alkaratun Alƙur'ani na biyu, to sai mataki na uku shine sanin ma'anan abin da kake karantawa. Wannan karatun da kake mene ma'anansa? To sanin ma'ana shine mataki na uku. To shi sanin ma'anar Alƙur'ani ba iya larabci ne kawai ba, domin sai aya ta sauka ta ce kaza, a larabci ma'ananta kaza ne, amma sai mu ji daga cikin wanda ake samu ma'anan Alƙur'ani a wurin su ce wannan abin yana nufin kaza ne. Ta wajen su kuma aka ce mu karɓi tafsirin Alƙur'ani. Allah ta'ala ya gwama su da Alƙur'ani, ya ce masu, an ce masu idilul Qur'an. Idilul Qur'an daidai suke da Alƙur'ani, da su da Alƙur'ani kunnen doki ne, ba kaman sababa da wusta suke ba, a'a kaman sababa ta yi ne, ɗaya bai fi ɗaya ba kenan ko? Yawwa. To ainihin su idil Qur'an daidai da Alƙur'ani su ne ainihin ya zo a hadisai kuma har su ama suna da wannan, suna da hadisin Aliyun ma'al Qur'an wal Qur'anu ma'a Ali, suna da wannan. Wato kaga ta kowane janibi Alƙur'ani shi Alƙur'ani shi Alƙur'ani Alƙur'ani shine shi ma'ana ainihin da tafsirinsa da aikinsa duk wa Alƙur'ani ne. To wajen su aka ce mu karɓi fassarar Alƙur'ani. Alal misali akwai yanzu akwai abin da zan ce maka ko ban ce zan ce mashi a cikin dai littafin da Yahudu yake hannun Yahudu wanda suke ce masa Attaura yanzu, wanda su suka rubuta, wasu abubuwan da ke ciki sun tsamo daga Attauran Annabi Musa ne na asali, wasu kuma ra'ayoyin mutanen su ne suka zuzzuba duk suka ce masu littafi mai tsarki. Sun rubuta cewa mutane sun kasu kashi uku ne, wai 'ya'yan Annabi Nuhu ne guda uku. Wannan kamar tatsuniya, gaskiya ma tatsuniya ce. Suka ce wai ba na so wannan tatsuniya, amma yana na cikin Bible. Wai Annabi Nuhu alaihi salam, Allah kiyaye, suka jingina mummunan abu gare shi, wai ya sha giya ya bugu, wai sai kwanta rashe rashe, sai mayafinsa ya buɗe, sai ya zama tsirarar zigirgin. Wai sai ɗaya da cikin 'ya'yansa sunansa Ham, sai ya hango shi, sai ya fashe da dariya, sai ya kira sauran 'ya'yansa guda biyu da Sam da Yafeth, sai ce kun ga baba can rashe rashe. Da suka gani sai shi Sam ya kawo da kai, sai ya tafi da baya da baya da baya, ya ɗauko mayafi sai ya rufe babansu. To wai da ya farka, da Nuhu ya farka, sai ya kira su, sai ya tsine ma Ham, ya sa ma Sam albarka, ya ce ya fi su kuma tun da shi bai rufe ba, bai amma bai dariya ba irin na Ham. To shi kuma bayyana bayyana, shi ba a tsine masa ba kuma a sa masa albarka ba. Saboda haka wai sai ya zama Sam wai shi ne uban Isra'iliyawa, Yahudawa nan, wai shi sai za ka kaza ta kalma wai liddi samiya, ko ka ji ana faɗo liddi samiya, antisemitism, wai su ne samawa, wai an samu ne su zaɓaɓɓu ne. Alhali kuma suna cewa sama wannan Ibrahim shi basame ne, kuma sun san cewa Ismail dan Annabi Ibrahim shine uban Larabawa. Saboda kusan cewa su ma Larabawa samawa ne, amma ban san da yasa suka ce liddi sami su kaɗai ne samawan ba. Saboda kalman in an ce samawa ne, ai su ma in 'ya'yan Ibrahim ne samawa, to ai Laraba ma samawa ne kenan ko? To amma sai suka ce su ne kawai samawa. A wasu suka fito da wata kalmar liddi samiya, wato kin samawa, sai shi ne wai kyaman Yahudu. Da Hausa suna cewa kyaman Yahudu, amma sun liddi samiya suke cewa antisemitism. Da an yi magana irin ta'asanan da suke ana sukan ta'asan sai ce an yi liddi samiya, wai su ne zaɓaɓɓu, wai su samawa ne. An fahimta ɗaya kenan. Wasu kuma shi kuma Yafis wanda ba a sa mashi albarka ba, a tsine masa ba, shine uban mutane irin su Chinese da 'yan Philippine ɗin yan masu ido a kwarmi ɗin na duk 'ya'yan Yafisu ne. To kuma su baƙaƙen fata su ne 'ya'yan Ham, saboda su tsinannu ne, sai fatar su ma ta koma baƙi. Ku sani cewa da wannan Tatsuniyar na Bible da shi suka ɗauka suka bautar da bakin fata. Suka ce idan a cikin wai Nuhu ya ce kai kuma Ham, ‘'ya'yanka su za su bauta masa. Saboda haka suka ce ai gashi a Bible an nuna da dama bakin mutum an yi shi ne don ya bauta ma fari. Saboda haka sai aka ɗebi 'yan Afirka aka je aka bautar da su a matsayin dama an yi su ne don a bautar da su. Su tsinannu ne. Yanzu aka abin takeici, ko littafin tarihi ne ka ɗauka kana karanta, sai a ce maka wannan Hamitic tribe ne, wannan ƙabila ce Bahamiya, wannan kuma Semitic ne, wannan Semitic. Sai a ce wa'annan Semitic tribe ne, su ne kamar Laraba da su wa'annan da su, sai a ce ai su Semitic, duk Turawa Semitic ne, su kuma baƙaƙen fata duk Hamitic ne. To abin da kai ce wasu sai suka ɗauko wannan suka sashi a cikin tafsirin Alƙur'ani, waje alna zuriyatahu humul baqun. Sai suka ce ai ka gani zuri'an Annabi Nuhu, sai suka ce uku ne, da Ham da Sam da Ham da Yafis. Sai suka ce Ham shine uban Larabawa da Yahudawa da suwaye da waye da waye, duk fararen fata. Sam shine uban mutanen Sin da mutanen Philippines da su irin su Indonesia ɗin nan da suwaye da yan gajejerun mutanen nan da masu kwarmi idan su a kwarmi, duk 'ya'yan Yafisu ne, saboda su ba tsine masu ba a sa musu albarka ba. Su kuma tsinannu baƙaƙe 'yan Afirka, to su ne kuma su ne 'ya'yan Ham. Sai a ce Hamitic tribe, duk wanda ke da baƙin fata Hamitic tribe, wato ƙabilan Ham ne. Sai aka suka rubuta a tarihi. To kuma abin da ya baƙin ciki ne a tafsiri na tafsiri da yawa sai suka kawo wannan labarin suka sa, suka ce wani ma gashi a tafsiri na karanta, ce to ne ko na karanta mutane a wajen tafsirin, ce kun gani abin takaici, wannan tafsiri ne na Shi'i, ya ce ya kawo cewa shi Sam shine uban Larabawa da Yahudawa da suwaye da suwaye, su kuma shi kuma ya fi shine uban suwane da wani, Ham kuma uban suwane da wani, duk ya kawo irin wannan tatsuniya. Ce to amma ba haka ba ne, saboda ba a ɗauki tafsiri inda aka ɗauka ba. Amma na da ruwaya mu daga Aimatul Ahlul cewa waɗanda Annabi Nuhu ya ɗauka a jirginsa mutane ne adadin su bai riƙe ba, karin faɗi ba amin da ke ba daidai ba. Da zan ɗauko hadisin in karanta sai in faɗe shi daidai wa daidai. Amma abin da ya hadisin ya zo cewa adadin su kamar su 85 ne, kada ce 85, ban duk ban tabbatar ba, kamar an ce mata 40 ne, maza 45. Ba na kiyaye ba ne, na gaya muku adadin nan kusan haka nan ne, amma ban kiyaye ba adadin. To su waɗannan ne kuma gashi Alƙur'ani ya zo da zurriyata man hamalna ma'a Nuh. To mu duk zuri'an wanda aka ɗauka a wannan jirgin ruwa ne. So ba duk mutane 'ya'yan Nuhu ba ne, kuma ƙarya ne da cewa wai an tsine ma Ham saboda haka shine uban baƙar fata. Baƙin fata bai da dangantaka da wani jinsin mutane, shi yana dangantaka da muhallin da zama ne. Da yawan mu nan asalin mu farare ne, wasu mutanen Turai ne suka zo suka zauna a nan, wasu mutanen Greece, wasu mutanen Rome, amma mana da gari sunan su Roma. Roma, mutanen Rome da mutanen da duk suka zo suka zauna nan suka zama mutanen Afirka. Wanda suka sun fito ne daga Habasha, wasu sun fito daga Afirka ta Yamma, wasu daga Turai, amma suka zo suka zauna nan. Yau da kullum fatan sai zama baki. Kun farare da yawa sun tafi, su baƙaƙe kai zance da yawa sun je ƙasan Turawa sun zama farare. Da yawa wanda aka ɗebe su cinikin bayi din an kai su America, duk sun zama farare. Na a littafin Malcolm X wanda aka kashe tun 1964, yau da kashe Malcolm X ya kai shekara wajen 60 ko 60 da kusan 60 ma daidai, don 64 nake tsammani aka kashe shi, yau shekara 60 da kashe shi. To a ciki ya ce a daidai wani littafin ne ce akwai baƙaƙen fata sama da miliyan ko ɗaya ce waɗanda suka zama farare, amma ba su faɗi asalin su baƙi ne, don komin farin fatan mutum aka ce ai kakansa baƙi ne, sai kuma aka nuna masa bambanci. Saboda haka sai shiru, ba zai ce shi baƙi ba. An fahimta ai. Saboda haka ashe ana canza launi, launi ya canza, ba kai da ka shafa mai ka zauna zauna. Yau da kullum ka je, in ka ji mutum ya je waje ƙasan sanyi matsananci kamar Canada ɗin nan, tsananin sanyi, yan shekaru kaɗan fatan su tana zama fari. In aka kai ga ‘ya'ya da jikoki da jikokin jikoki duk fara da su kuma su zama, a sai a manta ba sun taɓa zama baƙaƙe. So baƙin fata ba jinsin mutane ba ne, yanayin mahallin zama ne yake zai mai da mutum baƙi ko fari ko ja. Ba haka kuma da yawan Larabawan da suka tafi ƙasar China, wani tun zamanin Manzo Allah yana da rai musulunci ya tafi Sin, tun kafin bayyana Annabi suna fatauci zuwa Sin su Larabawa. To da musulunci ya zo Tun a zamanin yin manzo Allah yana dare musulunci ya je China. To yanzu haka zaka ga da ka je ka ga tsofaffin masallatai, zaka ga masallaci an ce maka ya shekara 300 da wani abu a China. Zaka kuma zaka ga liman ɗin da irin ɗan dogon gemu irin na Chinese da idonsa a kwarmi, amma asalin kakan kakansa Balarabe ne, amma yanzu ya zama Chinese. Ba yadda aka gan shi ka ce masa Balarabe, bai kama da Larabawa ba. So a saboda ashe kaga kenan mutane suka je ka zauna wuri suna narkewa su zama irin mutanen wurin kenan, ko yanayin wuri yake sa ka in ka je ka zauna, kai ko bakin fada ne ka je ka zauna a China ka daɗe, sai ka je China sai fuskan ka ya zama irin nasu, launin ka ya zama irin nasu. Haka na abin yake faruwa. Wannan ina ga ku ne sai aka ɗauko wannan fassara. To mun samu riwaya daga Imam Rida alaihi salam, ya ce wa ja'alna zurriyatahu humul baqun, ma'anansa nubuwa, wato Allah ya bar annabci a zuriyar annabi Nuhu, shine ma'ana, ba wai 'ya'yansa ne suka wanzu ba. Ina da zaka yi to zurriyata man hamalna ma'a Nuhu kuma fa zurriyata man hamalna ma'a Nuhu, zuri'an wanda muka ɗauka a tare da Nuhu, wanda aka ɗiba mutum kamar 85 ɗin nan, to ai sun hayayyafa ko? To su sauran duk mutane zuri'an wa'annan mutane ne, ba 'ya'yan Nuhu ba ne saura. Mu duk cikan 'ya'yan Adamu ne, amma duk cikan ba 'ya'yan Nuhu ba ne. Inna Allah astafa Adama wa Nuha wa ala Ibrahim wa ala Imrana ala alamin. To wannan mai ma'ana istifa ne, zaɓen annabci da imama ake nufi. Allah ya zaɓi Adam don ya sa manzo Allah sallallahu alaihi a tsatsonsa. Ko da Iblis ya ƙi ma Adamu sujada, kun san wa yake jin haushi? Manzo Allah yake jin haushi, saboda shine fiyayyen halitta kuma yana cikin tsatson Adam. Shi kuma Iblis wai yana son a ce shine fi kowa. Ai ba Adamu shine fi kowa a cikin halitta, shine fiyayyen halitta? A'a, waye fiyayyen halitta? Manzo Allah sallallahu alaihi wa. To yana cikin yana tsatson Adam. To shi kuma Iblis me yake so? A ce duk halitta ba kamansa. To da ya ga cewa a kayya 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 akwai hasken annabi a cikin wannan, kuma za a fito da wannan annabin shi fa kowa daraja, sai aka ce ai su sai ce ba zai ba, saboda kin annabi. To al inna la astafa Adama kenan. Saboda mene? A tsatsan Adamu ne duk annabawa suka fito, amma ba kowa ne annabi ba a jinin Adamu ko? Mu duk cikan ba 'yan Adamu ba ne? Duk cikan ba 'yan Adamu ne, amma duk cikan annabawa ne? Yawa! To akwai annabawa a tsatsan Adam, shine inna la astafa Adam wa Nuhan. To sai aka zo daga Adam har zuwa Nuhu, annabawan da suka biyo sun ta Adam da suka zo sai zo kan annabi Nuhu. Daga nan ba a sake samun annabi ta wani hanya ba sai ta hanyar Nuhu. Shine ma'anan inna la astafa Nuhan kuma, ko ba lura ba? Shine kuma ma'anan waje anna zurriyatahu humul baqi ne ko baqun? Ba kuma baqi. To muka sa zuri'an su ne masu wanzuwa. To ma'ana annabcin nan yanzu an bashi a zuri'ansa ne. An fahimta ai. Ba wai zuri'ansa ne mutanen da suka wanzu ba. Su mutanen da suka wanzu zuriyata man hamarna ma'anuhu ne. An halaka kowa sai wanda suka hau jirgin annabi Nuhu. To duk sauran mutane 'ya'yan waɗanda suke jirgin annabi Nuhu ne, amma ba 'ya'yan Nuhu ba ne. Amma zuriyatu humul baqina inna ya keɓanta ne da annabta. Yanzu inna Allah astafa Adama wa Nuhan kenan. Wa ala Ibrahim. To daga nan kuma da aka zo Ibrahim kuma daga nan duk annabawa bayan annabi Ibrahim duk 'ya'yan Ibrahim. Shine ma'anan zaɓen Ibrahim. An fahimci maganar nan? Duk annabawa da suka zo bayan annabi Ibrahim duk 'ya'yan wane ne? 'Ya'yan annabi Ibrahim. Don haka ake ce masa Abul Anbiya. Duk annabawa sun zo daga zuri'ansa ne. To sai kuma ala Imrana. Waye Imrana? Shine baban Musa. Wala Allah wani Imrana ne ba baban Musa ba, domin duk annabawan da suka zo bayan nan a Bani Isra'ila kuma su ta nan suka gangaro. An fahimta ai. Su ne ala Imrana. To cikin ala Ibrahim ɗin da aka zaɓa har da ali Muhammad. Shine muka yi salati masha Allah sallallahu ala Muhammad wa ali kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim. Ali Ibrahim a nan yana nufin annabawan da suka gangaro daga zuri'an Ibrahim. Su muke masalati ba 'ya'yan Ibrahim. In ma da ka ba wanda suke ta'asan nan yanzu suke kashe kashe na ai sun ce su ma 'ya'yan Ibrahim ne. Ko da ke karere ne wasu ba 'ya'yan ba su haɗa komai da annabi Ibrahim ba. To ko ma sun haɗa.
Ai an ba mu labarin ɓarnan da Isra'ila suka yi ta yi ko? To amma ‘ya'yan wane ne? ‘Ya'yan Ishaqa ne, ɗan Annabi Ibrahim. To barnan da suka yi sai ya zama daidai, su ne aka zaɓaɓɓu, haka suka ɗauka zaɓaɓɓu su ne annabawan da suka gangaro ta hanyoyin nan biyu, ta hanyar Isma'il da hanyar Ishaq. Ta hanyar Isma'il aka sami cikamakin musu wanda ya fi su duk daraja, shine wannan manzon rahama sallallahu alaihi wa. Ta hanyar kuma Ishaq aka sami annabawan bani Isra'ila daban-daban, su ne zaɓin Ali Imrana. An fahimta? To Imam Hussein a ranar Karbala ya kafa hujja da wannan aya, ya ce masu ku sani Allah ta'ala ce inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa Ali Ibrahim wa Ali Imran alal alamin. To ni ina cikin Ali Ibrahim da Allah ya zaɓa. Na muka fahimci cewa bayan manzon Allah to zaɓaɓɓun su ne suwa ne a'immatu Ahlul Bait, su 12, su ne Ali Muhammad da muke masalati. Ko da muke ce Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, ba muna nufin duk muna ma duk sharifai salati ba ne, muna nufin a'immatu Ahlul Bait muke masalati. Ko da muke ce Ali Ibrahim, Ali Ibrahim da muke masu salati su ne annabawan da suka gangaro daga zuran Ibrahim. Shine ma'anan wa ja'alna dhurriyyatahu humul baqin, shine ma'anansa. Amma ka suka ɗauko suka zuzuba abubuwa. To wannan ina ga muku na ma ku misali ne, in abin ba ku misalan wuraren da aka yi ta kurakurai a fassara, don an ƙi ɗaukan fassaran daga inda aka ce a ɗauka, an je an ɗauka a wani wuri. Yanzu wannan an je an ɗauko tatsuniyan bani Isra'ila da suka rubuta suka ce shine a Taura, aka zo aka ɗauko aka fassara Alƙur'ani da shi, aka ce a ‘ya'yan Ham bayi ne. Amma yanzu su ba a harshen Larabci in ka ji an ce abid, ka zama ya abid, wai baƙaƙen fata ke. Har ma suna wata gyaɗa irin gyaɗan mu nan ana ce mata fustul abdi, wai saboda a ƙasan baƙan fata ake zuwa gyaɗan mu ne, wai gyaɗan baƙaƙe da gyaɗar bayi. In ga sun ce abid, abid ne. Amma wasu daga cikin baƙaƙen fatan suna kiran kansu sai kullum na abid, wai an yi su su bayi ne, wai baki bawa ne. To saboda Allah, inda baki ne ai kawai yake zama bawa, me yasa aka sayar da Annabi Yusuf? Baki ne? To me yasa aka sayar da shi a kasuwa? Ba an sayar da shi ba ne? Wa qala alladhi istarahu limra'ati akrimi maswa. Kaga ya sayo shi kenan. To me yasa ya saye shi? Za a ce ai wannan ba baki ba ne. Kun san kofin amfani da aka sai a tauna baƙaƙe a matsayin bayi. Wannan kuskure ne. Shi bauta bai da dangantaka da launi sam sam. Sannan kuma kazalik haka ma annabta din. Wannan yan kwanan nan ne, bayan ina jin ko cikin Ramadan ɗin ne aka ce Putin, shugaban Rasha, ya ɗauko in su tsofaffin hotuna wanda suka shekara sama da wajen shekara 2000 a je, sai ya ɗauko ya nuna mutane. An yi hoton Isa alaihi salam, hotunan Isa daban-daban, sai gashi sun zana Isa a matsayin baƙin mutum. Ya ce lallai Isa baƙi ne. To wannan amma mutanen da ba su daɗe da Isa ba, barin Isa da ba, su suka zazzana, sai suka zana shi a baki. To sai ji wani mutum yana bayani, ban san inda ya samu wani shi ne wannan malamin, ya ce ai abin da mutane kawai sun zo da ƙiyayyansu ne tsakanin na launin fata, amma ban da haka ba, cikin annabawa 124,000, to ya ce 70,000 baƙaƙe ne. Ni ban san inda ya samu, amma malamin shi'i ne, ya ce 70,000 baƙaƙen fata ne. Amma mutane suka zo da ƙiyayensu da launi, suka shiga ƙaƙaba, suna kallon mutane da tabaran jinsi, aka fara kyaman wani launi akan wani. Amma ban da kawo a wajen Allah mutane ne kawai. So saboda haka su ƴaƴan su ba wa'yansu wai ƴaƴan Ham, an fahimta ai, wanda suke baƙaƙe ne. Kuma lalle ba wani abu tarihi da ya nuna cewa wani sunan shi Ham ne ya zo ya haifi baƙin fata. San ba haka ba ne, baƙaƙen fata ana samun su a wurare daban-daban. Da asali ma ana kiran Larabawa ma baƙaƙe, ana ce masu asma saboda launin su ya cika duhu.
Kuma haka ne su farin fata ko baƙin fata bai da dangantaka da ko kai ɗan wane. Yana ya fi dangantaka da muhallin da ka zauna ne. Abin da yake fama da shi. To ina kama kuma ko misali ne cewa akwai abubuwa da dama, kurakuran fassara daban-daban wanda aka wa'insu an ɗauko kamar yadda su suka ɗauko tatsuniya suka zuba a cikin littafin suka ce Taura ne. Wasu kuma da rashin wayewa suka ɗebo suka maka a tafsirin Alkur'ani. To haka kuma a tafsirin Alkur'ani kuma har wala yau an ƙirƙiro labarurruka wanda Banu Umayya suka ƙirƙiro su kuma aka maka a tafsiri, wanda sai mutum ya karanta yana kallon wannan. Kamar mai baku misali, ma kana lin nabi an yakuna lahu al-athra hatta yufina fil ard. Sai suka ce kai, ba na son ba da labarin, amma ne yana tafsirin su. Suka ce ta sauka dangane da Badarin. Wai da aka je Badar sai aka kama ribatattu. To wai sai wasu sai wai annabi ya ce, to ya za mu yi da ribatattun nan? Wai yana na sun rubuta kar wai annabi ne ka bai sa kun san hatta zuwa wajen inda aka ma'araka din Badar ma sun ce a rubuce rubucen su wai annabi ya ce mu tsaya a nan. Wai sai wasu mutane suka ce mashi, ya Rasulullah, ka ce mu zauna a nan, wahayi ne ko ra'ayi? Ra'ayinka ne ko wahayi ne? In wahayi ne, Allah ya san da ya tsamar da mu, amma in ra'ayinka ne, muna ganin nan ba dabara ba ne. Sai ce a ra'ayina ne. Suka ce to nan ba dabara ba ne, don ga ruwa a gaban mu, mu je ne mu sa ruwa a bayan mu, ya zama muke da ruwa, su ba su da ruwa. Wai sai ce to sai a tashi a ji can gaba, sai aka bar ruwa a baya. Wai akwai rijiyoyi a gaba, amma wai sai aka ciccike. Duk yana na a tafsirin mutane, wallahi abin takaici wallahi. Wai sai aka je aka ciccike rijiyoyi. Ko da suka wayannan suka zo sai suka ga duk wai suka ce kai, Muhammad ya ciccike rijiyoyi. Su kuma su fa sama su 1000 ne da yan kai, shi kuma manzo Allah yana da 300 da yan kai. Yanzu Allah da Allah 3,000 da yan kai suka zo suka samu an cike rijiya da duwatsu, me ya kamata su yi? Ku gaya ma. Ya wasu cikin ruwa su kawo su shami sauransu. Wai sai suka ce wai ba ruwa. Wai suka ce Muhammad ya cike rijiyoyi. Wai sai aka yaƙi, sai ya zama shi yana da ruwa, su ba su da ruwa. Saboda haka wasu wato kishi ya kashe su. Kun san wannan ƙirƙirai sa suka ƙirƙiri wannan? Yawa sun hana Imam Hussein ruwa ranar Karbala. Yawa wannan shine suke ƙoƙarin su nuna cewa ai shi ma annabi ya hana ruwa. Yawa ƙirƙira ne. To sai suka duk irin wannan ƙirƙirar, sai kuma suka ce wai da aka kama asra ɗin nan. Kun ga annabi ba nasara ya da ya ci su, ya lagalabatar da su da yunwa da kishi ne ko? To da aka kama asra guda 70 sai aka ce wai sai annabi ya ce wai mai za a yi da su? Wasu suka ce a kashe su ne. Wai a ba kowa ma dan uwansa ya kashe. Aka ce Hamza a bashi Abbas ya kashe Abbas. Abbas amin annabi. Sai wani ma sai kashe wani, wani sai ma kashe wani. Saboda Abbas yana cikin wanda aka kama. Amma shi mumini ne, ya ɓoye imaninsa ne. To sai annabi wai sai ce to a'a, maimakon a karɓi a kashe su, mu karɓi fansa ne, sai kowa ya fanshi kansa. To sai aka yi haka nan. Sai wai aya ta sauka ta ce bai kamata annabi haka nan ba. Wai har suka ce har aka ga annabi yana kuka, wai da masifa ta sauka da shi da kowa ya halaka in banda wannan da ya ba shawarar a kashe su. Wai a kashe su shi ne daidai. Wani ta kashe yana tafsiri, wallahi Allah ya sauke. To alhali ita ayan ba tana magana dangane da asara Badar ba ne sam. Tana maganin cewa lokacin da ayarin Abu Sufyan suka zo da dukiyarsu, a lokacin aka samu labari suka ce to bari mu je mu tsare su, sai mu ɗibi dukiyarmu da suka a madadin na dukiyarmu na Makka da muka yi hijira so suka ƙwace. Sai mu kowa ne sai ka ce wannan dukiyar waye ce, na wane ne? To sai ka ɗibi daidai, ce ka je ka gaya masa na karɓi kaza a matsayin dukiyata da ya riƙe a Makka. Mutum yana zaune a Madina sai ji ɗan uwansa ya sayar da gidansa, ya sai da raƙumansa, sai ce to ina kayan wane ya gashi, to ni ma na ɗibi dukiyata, ka je ka gaya masa. Haka suka yi niyya. To sai Allah ta'ala ce wannan bai dace annabi haka nan, saboda inda ya yi da abin da mutane za su ce ya tsara hanya.
Bai kamata annabi ya zama ya kama mutane ba sai in ya fi ƙarfinsu ne, sai sauwar ya jinkirta ya tunkuɗa abin ya zuwa yaƙi. Yanzu annabi ya ci su da yaƙi hatta ya fina fil ard, har ya zama shi ya fi ƙarfi a ƙasa. Kaga wannan yaƙi aka gwama, aka ci ƙarfinsu, aka kama su, to ya zama daidai. Wancan ko da an tsare ayari, kaga ayari bai da nan da tuɓu su za a kwashi dukiya. Domin za su je su ce ai annabi ma ya fara yin kaza, za su faɗi muyagun maganganu, ai tsara hanya yayi ya ƙwace dukiya. To alhali sai wani Allah ta ce bai kamata annabi haka nan ba, shi yasa ya ƙyale wannan ayarin ya wuce ya koma maka lafiya. Ya waɗanda suka zo suka ji labari suka to da niyyar faɗa da fushi, sai Allah ya bashi nasara a kansu. Faqad asana fil ard, yanzu ya fi ƙarfin su ne, ya ci ƙarfin su ne. Ina ga ku misalin wannan. To irin waɗannan suna da yawa wanda aka ɗauko kuma ra'ayoyin Banu Umayya na ƙiyaya da annabi da iyalan gidan annabi duk aka zuba a tafsiri. Don haka tafsiri abu na biyu, tafsiri dole a ɗauke shi a inda aka ce a ɗauka. A ɗauke shi daga gidan manzanci, a ɗauke shi daga gidan iyalan annabi, don su ne Allah ya gwama su tare alƙur'ani. Ya ce ya duru na bil qur'ani haythu dar walan yaftarqa hatta yarda alayya al. Su da alƙur'ani duk inda alƙur'ani ya su haka za bai har ba za su rabu har sai sun gamu da manzon Allah a alƙur'ani a ƙorama, sai sun gamu da manzon Allah a ƙorama. Sannan zai tambaye su kuma me aka yi da ku bayan bayana, zai tambaye ya ce me aka yi muku ku biyun nan, su wane ne biyun nan, ku gaya mani. Alƙur'ani da Ahlul Bait, me aka yi muku? Kun san abin da Ahlul Bait alƙur'ani zai ce? Ce to an karanta ni, an haddace ni, an rubuta ni da kumfan zinare, an gyaggyara ni, an mana ado, to amma dai bai aiki da ni ba. In shi alƙur'ani zai maɗuɗuki zai kai ƙara wajen annabi. Su kuma Ahlul Bait su to mu kuma yanyanka mu aka yi ta tai, aka ƙi bin abin da muke cewa, aka ɗauki nasara kai sarakan duniya. Don abin da ya faru kenan. Yawa. To idan muna son mafita, to alƙur'anin nan to mu nemi fassarar shi a inda aka ce a nema. Mu nema wajen Ahlul Baiti mai suka ce. Don haka ne ma tafsirin da muka ɗauko muka ce to yanzu muna son mutane su fahimci za mu gwama alƙur'anin nan ne da inda annabi ya gwama su. Su ne Ahlul Baiti. Don mu ba da kowane fassara me ya suka fassara shi. Kun ga na ba ku misalin wannan fassara. Da waje an nazaratu humul baqi na ce to kun ga su sai suka ce ai ayan ko duk mutane ayan Adamu ne. Kuma su ‘ya'yan Adamu guda uku ne, Ham da Sam da Yafis. Kun ba haka ba ne. Wannan tatsuniyan Isra'iliyawa ne. Yawa. Waje an nazaratu humul baqi na nufin annabta. Aka bashi a zuriyan annabi Nuhu. Bayan annabi daga kuma zaɓin Ali Ibrahim kuma duk annabta kuma a zuriyan Ibrahim ne. Kuma bayan annabi na ƙarshe to zaɓin imama shi kuma a zuriyan annabi ne. Shi kenan zance ya ƙare. Ila yawmil qiyama. Ila yawmil qiyama. Sai yakunu lahul mulku ila yawmil qiyama. Haka nan wani baitin waƙa da wani sarkin Himyar ya gaya ma Abdul Muttalib, da ya ga Abdul Muttalib ya ce ya dube shi, ya dube shi, ya dube shi, sai ya ce duk mutane su fita banda wannan. Sai ya zauna tare da Abdul Muttalib, sai ya karanta, ya ɗauko littafi, sai yana karanta masa waɗansu baitocin waƙe. Rajulun lahu alama sayuladu fi tihama sayakuna lahul mulku ila yawmil qiyama. Sai Abu Abdul Muttalib ya ce to mene dangantaka da wani mutum? Ya ce daga ganin ka yadda na ganka, sifofinka ya nuna daga cikin zuri'anka za a samu wannan annabi, ko ɗanka ko jikanka, kuma yanzu ne lokacin haihuwarsa. Ba gani kaga wannan tun a littafinsa aka ambata. To sai kuna lahul mulku ila yawmil qiyama. Mulki kam nasu ne. Eh na'am, akwai sarakan duniya wanda suka yi gasbin mulki, amma mulkin da muke bi mulkin sultanar asar da yanzu. Yawa, mu mun san da shi. Mulkin sultanar asar muke bi, ba mulkin mulukul ard ba, na sultanar asar. Kowa ya san sultanar asar ko? Sahibul asr wa zaman awrafuna lahu fida. To kun ga kenan tafsiri abu na biyu nan nake faɗi. Kun ga kenan Yana da kyau a san ina aka ɗauki tafsiri. Na don maganin rigingimu mukan karanta duk tafsiri na kowa da kowa, ko ra'ayi ka faɗa mu duba mu ji ra'ayi, sannan mu ce maka to ga sahihi. Don haka in muka saurari mana yau da Facebook kan kawo duk yadda sauran mutane suka faɗa don a san cewa shi ma wannan ɗin mun sani. To amma kuma ga wanda muka samu daga gidan da aka ce a ɗauki tafsiri, saboda haka shine sahihi. To sai kuma abu na uku, na nawa na ce? Na ɗaya kun hadda ko? Na biyu mene? Riƙewa. Yawwa, to na uku kuma fassara. To na huɗu kenan za mu je gare shi. To shi kuma kowanne wannan yana fin wannan wahala. To wani ƙarshe na hudun shine aiki da shi. Ai inna sanulqi alayka qawlan thaqila. To qawlan thaqil din na aiki da alqur'ani kenan. Aiki da alqur'ani shine qawlan thaqil. Saboda ka karanta shi ka cikin dare ya hana ka bacci. Saboda mene? Akwai qawlan thaqil nan tabe. Shine mene? Aiki da shi. To ana son ne fa ka zama kai kanka sunanka alqur'ani. An lura? Sunanka alqur'ani, ko zama nan sunanka alqur'ani, aikin ka irin abin da alqur'ani ce yayi shi kake, wanda ya hana ba kai. Ai ka zama mene kenan? Ka zama alqur'ani a aikace. Nan ba za ka zama daidai wa daida ba, duk da wanda zai zama daidai da alqur'ani ai sai a yi matar masumi ko. To amma kai za ka yi daidai gwargwadon inda za ka iya yi daidai iya iyanka, kamar fitilan da ke haskaka al'umma. Yawa kai fitilan da ke haskaka al'umma, kaga kenan za ka bayan ka hadda za ka dimanci kira'a don kada haddan ya gudu, sannan kuma za ka zo ka san tafsirin abin da ka karanta, sannan kuma za a gan shi a jikinka. In har ba a gan shi a jikinka ba to baka kiyaye alkur'ani. Kun san muna cewa hadda, amma a larabci hibz ake cewa. Hibz kuma yana nufin kiyayewa ne. Kiyayewan nan ba yana nufin kawai yana kanka ba ne, a'a, yana nufin ainihin kana aiki da shi, kana kiyaye shi. Saboda haka yanzu ina taya ku murna na alhamdulillahi an sami alkur'ani a ka. To kuma ina maku jaje cewa yanzu kuma fa akwai aiki jawur a kansu. In mutum bai aiki jawur ɗin nan ba fa zai watsar da wannan ne, kamar an bashi daraja ne sai ya watsar da daraja, kamar wanda aka fifita shi ne sai ya watsar da daraja. Kun ga ainihin an ce ainihin makarancin alkur'ani a ranar alkiyama za a ce mashi karanta ka hau gidanka na ƙarshen ayan da ka karanta. Yana karantawa yana sama, yana karanta inda karatu ya tsaya to gidansa na nan. Kuma an ce hawan aljanna hawa hawa, to adadin ayoyin alkur'ani ne. Saboda haka inda kai karatun ka je wata aya ya tsaya a nan sai a ce to ga gidanka malam. Kaga kenan in ka iya karance shi kaka kaf ina ne gidanka? Can tsororuwan kenan. Wai to yanzu fa kowa an bashi mabuɗi a hannunsa, mabuɗin aljanna. Kowa shi yanzu an bashi mabuɗin aljanna. Yanzu in yana son ya buɗe ya shiga aljanna to ga abin da zai. In ko ya ƙi, kaman ya wurgar da mabuɗin ne. A baka mabuɗin aljanna ka wurga, Allah ya kiyaye. Kaman wanda ya ƙi kaman ya ce to shikenan aljanna ne dai shikenan ne. Yaran an wurgar da mabuɗi kuma shikenan. Alƙur'anin ya tafi abin shi kuma shikenan an manta. Ko ba lura ba, kaga aka je ina mabuɗin naka, ai mabuɗi anyar, Allah kiyaye. Saboda haka an ba mutum mabuɗi a hannunsa, saboda haka sai ya riƙe mabuɗin nan ƙyam, ai ta aiki, ai ta aiki, ai ta aiki. Mun ce a bara na faɗo shawarar cewa ya kamata a ce mahaddatan da suka haddace baya su ma a riƙa gayyatar su, ana wani irin su munasabobi. Ko ba lura ba, kar ya zama wai in an yaye mutum a bashi ya tafi kawai ba san inda yake ba. Ya kamata ya zama ana duk na da nan duk suna zuwa, ana wani munasaba duk gaba ana ta tushi a ga alƙur'ani nan na nan, ana kuma bibiya inda ma da halila sai a riƙa bibiyan shi a ga to inda yake me yake yi, yana karantar da alƙur'ani ne, yana aiki da alƙur'ani ne, ana bibiyan wannan. Akalin ana taro daga lokaci zuwa lokaci ana tusi, za a dinga raya shi. Muna fatan ya zama ainihin alƙur'ani ya rayu a wannan al'umma, ya raya wannan al'umma ta yadda zai a koma ana karanta alƙur'ani ana kuma aiki da alƙur'ani insha Allah al'azim. Mun gode ma Allah da ya fifita mu da cewa muna cikin waɗanda suke kula da hadda sosai. Alhamdulillah, muna ƙasar muna daga cikin wanda za a iya ba musu akan hadda, ko da yake ba muna da yawan gaske ba, da ba da wannan bayan ce muna fa da yawa. Saboda haka mahaddatan namu Kaman furfura ne akan gashin yaro in suka bazu, saboda muna da yawa yawa. Amma in saurare lalle su suna da mahaddanta da yawa ne. Sai mutane an je sallan magariba, tsakanin magariba da isha sai a karanta Qur'ani da murya ɗaya har a izifi biyu kulli yawm, za a izifi biyu. Kaga a wata za a kammala ke, za kuma kowa ya je yana ansa duk masallacin. To mu nan lalle aka je haka nan a wata unguwa ana haka nan, kowa zai magarau ne, sai garau ne. Sai to ko da ma yanzu a fara a riƙa irin wannan, ko da za a yi karatun ne wasu su ji, kuma in ana tarbiyyar yara aka girma da shi, insha Allah zai zama jiki insha Allah. Farkon farawa itimami da Alkur'ani. Yanzu wani dan kilbi na ga wani yana ba da bayani, yake cewa yana tambaya, ya ce a cikin musulmi suna haddace Alkur'ani gaba ɗayansa. Ya ce to cikin Kiristoci wane ne ya haddace ba Bible gaba ɗaya ba gaba ɗayansa? In ya ce ma duk Bible gaba ɗaya, duk duniya ba mutum ɗaya rak da ya haddace Bible gaba ɗayansa, ba ko mutum ɗaya, zero. Ya ce to ba wannan ba, ko da wani littafi cikin littafin Bible, wa ya haddace ko da ɗaya daga cikin New Testament, ɗaya daga cikinsu? Shi ma zero. Ba za ka taɓa samun mutum ɗaya wanda ya haddace, sifiri, ba ko ɗaya. Ya ce to amma Alƙur'ani ana haddace shi. Ya ce to yanzu mu tambaya, mutum nawa suka haddace Alƙur'ani a duniya? Mutum 100,000, 200,000, 500,000, miliyan, miliyan 2, miliyan 10. Sai ce yanzu haka ana da istimi a duniyan nan yanzu da muke akwai mahaddatan Alƙur'ani sama da miliyan 200. Ba wani littafi a duniya da yake da wannan, ba wani littafi da ake haddace shi ake kula da shi kamar haka. Wannan mu'jiza ce yin Allah ne. Yana ba da aka ka kwatanta wannan littafin da wani littafi, maganan Allah ne, ba sake da shi gare shi. Ba yadda za a yi kuma a yi taɓa kama al'ummar nan inda ta riƙe Alƙur'ani. Wannan shine ainihin abin ta ne shirye mu, kuma ka riƙo da shi ƙamƙam shine mafitan mu, duniyar mu da lahirar mu. Muna fata Allah ta'ala ya albarkace ku, Allah ya sa muku albarka da kuma amfanar da wannan al'umma da haddan da kuka yi, ko ku amfana, al'umma ma ta amfana, ku zama taurarin da ke haskaka wannan al'umma insha Allah al'azim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.